A yi magana, kai kuma Rarara, ga ka ga shugaban kasa, ya kamata ka karɓa mana yanci fa a gurin wa'annan kwailayen yan daudin da suke takurawa rayuwarmu. A dalilin me? Ku je ku yi magana akan kisan da ake. Kai garin kama da ba a zaman lafiya, ba za ka karɓa wa garin ka yanci ba, sai dai ka hanga ka ga wannan mai kuɗi ka yi da shi. To wallahi wannan trending din ba za ka samu ba. Ku je ku yi magana. Mu abin da ya dame mu, iyayenmu da 'ya'yanmu da mata da mazajen nan da ake kashewa shine ya dame mu. Saboda baka da lagar da za duk wani dan siyasa, duk dan siyasan da yake jin kansa, daga kan shugaban kasa zuwa kansila, ya san sai ya hada abu wallahi da dan fim zai tafi. Idan kuma ƙarya ne, kar a hada, a ce mu daina tallukan da muke mana, mutum ya ga idan zai kai labari. A dalilin me? Saboda an wuce ku, ba a kiran ka kai bambadancin da za a baka kuɗi. Jaki wanda bai san inda yake mai ciwo ba, wawa. In ni ce gari na ana kashe mutane, ai fitowa zan yi in yi kuka in ce a taimaka musu. Su ma yan garin suna Allah wadai da kai, tunda akan shinkafa kake faɗa. Dan ramatin awakai, jaki kawai, sai an yi magana yan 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 yan. Ka ɗauki gemu ka tara, ka cuci gemu, ba ku san inda yake muku ciwo ba. Ku zuba wallahi duk yan industry da suka fito mazan nan suka yi magana sun fi ƙarfin ku. Ni ce daidai ku, ni iyayen gidana ne, yarana ne su. Mu fa mun riga mun haye, an tara, hankali ya kwanta, ana ci. Daman ku bakin ciki ne zai kashe ku, bakin cikin mai ciki tana so ta sha fate, ta tafi neman yakuwa, ta tarar da shi akan kabari. Kaga bakin cikin ta ne, ba ta iya hawa kan kabarin ta je ta ɗauka ba. Aka za ku ga kowa kuma wallahi babu yadda za ka yi da aba sun fi ka ko astira, tunda kaya ɗaya ma.
Da farko dai, baiwar Allah, shin mu faɗa miki gaskiya ko kuma mu bari duniya ta gaya miki gaskiya? Eh, mu faɗa miki gaskiya ko kuma mu bari duniya ta gaya miki gaskiya? Kin ga da farko dai ki je ki fara samu a sa miki wa'annan haƙoran na gaba. Eh, ki je ki samu a sa miki haƙoran nan na gaba a matsayin ki na uwa, a cikin mutuntawa da girmamawa. Wa'annan abubuwan da kike yi, wallahi tallahi ba burgewa bane ba. It's not chanchable. Mu ma faɗa miki gaskiya. Kina ji ko? Mu ma da muka zama 'yan bala jaɓin social media, muna da mun sani a rayuwar mu fara media ma gaba ɗayanta all. Allah ya taimake ki, Allah ya rufa miki asiri, kin biya miki sutura, kina Kannywood ɗinki, kina 'yan fina-finanki, ana baki 'yan 10,000 ki, to ki rufa wa kanki asiri, ki je ki riƙe girman ki a can. Ke fa kika ce fa baki da bakin iyaye, to wa'annan maganganun da kike faɗa na masu bakin iyaye ne. Shin kina so ki faɗa wa duniya cewa ke ma yanzu kina da bakin iyaye ne, ko kuma ya aka yi? Daga ki ci mutuncin wane sai ki zagi wane a matsayin ki na mai hankali? To ki je ki rufa wa ƴaƴanki asiri, ki je ki zauna zaman gidan mijinki ko kuma ki aure. Billahi azim, wannan kujerar da aka ɗora ki ana sa miki maganganu kina tada hajijiyan wayoyinki, idan ba bakin jini kike jawa kanki ba, Allah ya tsine min albarka. Na rantse da girman Allah, bakin jini kike jawa kanki. Dan cikin ki kafe shi kina ci masa mutunci, ya kina dan bura uba shi. Ina tarbiya, ina mutunci? Ina tarbiya, ina mutunci? Ke kika ce 'yan mutunci ce ke, 'yan daraja ce ke. Dan girman Allah ki kama tsufanki. Maza suna faɗa, me ya kawo 'yar Dauda a cikin maganan maza suna faɗa? Dan girman Allah, yanzu shi kuma Rarara me ya tare miki? Shi yasa a je ai faɗa, shine shugaban ƙasa. Ai yanda aka fa miki kyamara sai ake kira shugaban ƙasa ki ce ya kawo muku agaji, ya kawo muku tallafi. Wannan magana sa miki akai a baki. To ni dai abin da zan faɗa miki a matsayin ki na uwa, ki rufa kanki asiri, ki je gida, ki je ki natsu. Akwai tsofaffi fa a Kannywood ɗin da basu fito suna tada jijiyoyin wayansu ba, saboda sun fi ki daraja, sun fi ki kima, da za a zuga ki dan yaro ya sa miki kujera ya zaunar da ke, ki riƙa zagin mutane, kina ci musu mutunci, kina faɗan duk abin da suka fito daga bakin ki. Ki rufa kanki asiri, ki je ki samu, ki je ki aure. Mu ma da ba mu aure ba, muna nan muna bala jawo a TikTok. To billahi azimu muna da mun sani shigowar mu harkar mu ta TikTokers ɗin nan, muna da mun sani. To ki rufa kanki asiri. Bacci na tasta shi yara dan bidiyo dan ake yi, nace bari zan yi magana. Kin ga ki rufa kanki asiri. Shi da ya dora ki akan kujeran nan ya kutso ki, ya ce lalle lalle sai an dama da ke a wannan karan wurin ɓangaren trending. To trending ba alheri bane ba, bala'i yake zame ma mutum trending. Bari in gaya miki, ki rufa kanki asiri. Ni shawara da zan baki a matsayin ki na uwa, babu zagi, babu cin mutunci. Kin san ni, na san ki.
Babu zagi, babu cin mutunci, amma ki je ki samu ki aure, ki rufa kanki asiri. Kin ga wannan balaza'an da muke a cikin TikTok, wallahi damun mu yake a cikin zuciyoyinmu. Mu faɗa miki gaskiya kafin duniya ta fara faɗa miki rashin gaskiya. Ki je ki koma inda kika fi wayo. Billahi azim, ki daina barin yaran nan suna sa miki magana a baki.